Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Techie Abdallah. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi na samun kuɗi, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai nuna mana wani sabon platform ne wanda za ka samu kuɗi a cikinsa ba tare da ka sa kuɗinka ba. Na san cewa da dama daga cikin ku akwai wanda ba su harkar platform, mutum wasu ba su waye akan harkar platform ba. To ko da a ce ba kana tunanin wai in an saka maka kuɗi za a gudanar maka, to wannan platform ɗin ko da a ce baka sa komai ba, za ka samu kuɗi ta hanyar yin wannan platform ɗin. Domin idan dai aka yi rijista da wannan platform ɗin successful, za su baka ₦5,000, wanda da wannan kuɗin za ka yi amfani domin ka yi investing a cikin wannan platform ɗin. Da wannan 5,000 da suka baka, idan ka yi investing da ita, duk bayan awa ɗaya za ka dinga samun ₦8, wanda a awa 24 in ka lissafa za ka ɗan samu kuɗi. Sannan kuma idan ka yi inviting ɗin mutum, shi ma ya je ya yi investing da wannan 5,000 ɗin, akwai commission ɗin shi ma da za su baka, wanda za su baka kuɗi maƙudai, wato za su baka duk wani commission, wato duk da ya baka, kaga za ka tara kuɗi sosai ta hanyar yin inviting da kuma wannan investing ɗin, wanda minimum withdrawing ₦5,000 ne. Da zarar ka samu 5,000, kai tsaye za ka iya withdrawing ɗinta lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Idan ka gayyaci mutane za ka samu kuɗi da sosai da sosai, nan da nan za ka haɗa wannan 5,000 ɗin wanda za ka cire lami lafiya lau. To ka ga idan ma za ka dinga inviting ɗin mutane a kullum, za ka dinga cire wannan 5,000 ɗin ko sama da haka ma lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Da haka, domin ganin yadda tsarin wannan platform ɗin yake, sai ka gyara zama ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na subscribe ba, dole ya danna alamar na subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Haka zai sa a duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan idan ka kalli bidiyon, ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Mun gode, yanzu mu shiga mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato application ɗin. To kai ba application za ka gani ba, zan bi maka link da za ka yi rijista ne, domin da shi za ka yi amfani domin ka yi rijista da platform ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan ka biyo link ɗin zai nuno maka fuska kamar haka. To a nan gurin za ka zo, idan za ka yi rijista, nan gurin za ka zo ka sa username za ka dinga amfani da shi. Sannan ƙasa nan gurin za ka zo ka saka number wayarka wanda za ka yi amfani da ita, wanda za ka rubuta ta ne ba ta fara daga zero ba. Misali kamar haka, idan ka rubuta ta nan za ka zo ka saka password guda shida wanda za ka dinga. Kamar yadda kuke gani, bayan ka gama komai da komai, ka zo nan gurin ka saka username ɗin za ka yi amfani da shi, sannan ka saka lambar wayar da za ka yi amfani da ita. Sannan nan gurin za ka zo ka saka lambobi guda shida, wato password. Nan gurin za ka zo ka yi confirming ɗin wannan password ɗin, ka tabbatar da cewa shi ne, wato ka maimaita shi. To a nan gurin za ka zo ka saka invitation code, wato wanda zan ba muku ita a description, da kuma link da za ka yi register duk za ka same su a description. To a nan gurin ka ga na saka invitation code, sai ka zo ka danna register. Gashi nan sun ce username, gashi nan matsalar daga username ne. To yanzu za mu zo mu rage username ɗin, sun ce daga yanzu za mu zo mu danna register. Sun ce username ɗin kar ya wuce wato kalmomi guda 10. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce register successfully. To yanzu za mu jira domin ya wuce mana zuwa cikin wato shi wannan platform ɗin. To yanzu a nan gurin bayan ka gama, yanzu za ka zo ka yi ɗauka ka yi downloading na application ɗin. To ni yanzu already ina da application ɗin, da haka yanzu zan zo na yi login ne. Yanzu zan yi back domin na zo na yi login. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin, sai in zo in shige shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo cikin application ɗin, gashi nan na saka wato number wayata, sannan kuma ga na sa login password, sai in zo in yi login. To wannan gurin ba yanzu sai kamar yadda kuke gani, gashi nan na sun nuno min cikin wato platform ɗin. Gashi nan 5,000 ɗina, gashi nan sun riga da sun bani 5,000 kyauta, wadda ita ce welcome bonus. To kamar yadda kuke gani, to yanzu zan zo na yo nan ƙasa kenan. Idan ka yo nan ƙasa, in ka zo daidai nan gurin, gashi nan wajen invest, gashi nan ga na 5,000 nan wanda za ka iya yin sa free ne ba tare da ka sa kuɗi ba. Sannan idan ka ga dama za ka iya ka ƙara 5,000 a account ɗin domin ka samu damar yi ka yi na 10,000. Kamar yadda kuke gani, ga tsarin sa nan. Idan ka yi na 5,000 ɗin nan wanda free ne, tunda already akwai 5,000 a account ɗinka, idan ka yi invest na 5,000, duk bayan awa ɗaya ₦8 za ta dinga dawo maka. To ka ga awa 24, Wato za ka samu kuɗi da shi sosai da sosai. Sannan kuma idan ka yi nan ƙasa, ga na wato ga na 10,000, wanda shi kuma duk bayan awa ɗaya naira 17 za ta dawo maka. Idan ka yi nan ƙasa, ga na 30,000 nan, ga su nan kala kala. To yanzu abin da za ka yi, tun da 5,000 gare ka, sai ka zo ka danna invest. Idan ka danna invest a nan gurin, za ka ga cewa sun nuno maka waje kamar haka. Yanzu za ka zo ka ƙara danna inda aka rubuta invest, sai ka zo ka yi confirm. Already yanzu ka riga da ka yi investing lami lafiya lau. Yanzu sai ka zo ka yi back. Yanzu idan ka zo nan gurin, za ka samu cewa account ɗinka ya dawo 00, ma'ana babu komai a cikin wannan account ɗin naka. To yanzu idan kana so ka zo ka ɗauki wato invitation ɗinka, za ka zo ka danna nan gurin, wato wajen invitation. To a nan gurin ka danna wajen invitation, zai baka dama. Nan ne wajen invitation ɗin, da zarar ka danna shi, to sai ka zo ka yi copy ɗin invitation, wanda duk wanda ya amfani da wannan link ɗin ya je ya register. Sannan kuma wannan ita ce invitation code ɗinka, wanda ita ma da zarar ka danna ta za ka yi copy nata. Wato wanda su za ka yi amfani domin ka yi referral ɗin mutane domin ka samu kuɗi sosai da wannan platform ɗin. Ga shi nan, ga bayanai nan suna baka. Wato duk wanda ya rijista kuma ya dinga shiga cikin, suna so duk wanda ya rijista a ƙarƙashin ka ya dinga shiga cikin application ɗin duk bayan minti 30, aƙalla ya shiga sau ɗaya. Suna ba da, wato a wata za ka iya samun kwatankwacin naira miliyan 1. Suna ba da kuɗi sosai da sosai in dai za ka yi musu inviting ɗin mutane wanda za su dinga amfani da platform ɗin a koda yaushe, za su dinga samun kuɗi sosai da sosai da wannan platform ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine normal wato account ɗina. Gashi nan abin da na samu a ta hanyar yin referral ɗin mutane da kuma wannan wato invest ɗin da na ta hanyar wannan abubuwa guda biyu. In ka za ka ga cewa ina da 1,600. To ban saka ko naira ba, free na samu wannan kuɗi. Sannan kuma da zarar sun kai 5K, kai tsaye zan cire su zuwa cikin account ɗina. Da haka kai ma za ka je domin ka yi referral, sannan kuma ka investing kyauta a cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma ka tura 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan wato tsari na wannan platform ɗin. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.